To madalla, kowa ya san gidauniyar Aliko Dangote, watakila da irin ayyuka da take gudanarwa musamman a Najeriya. Kamar menene sabo a wannan yarjejeniya?
Wannan sabon yarjejeniya da muka yi shine tsakanin Aliko Dangote Foundation, gidauniyar Aliko Dangote, da kuma BDMA da kuma gwamnatin Germany. Mun yi wannan abu ne wanda ke su sun zo su taimaka. Gaba ɗaya za mu kashe farkon kuɗi da ke kashe, za mu kashe euro miliyan 7.
To Alhaji, wani hanya kuka bi wajen zakulo waɗanda za su fara cin gajiyar wannan shiri? Kuma kason farko ya ƙunshi mutum nawa?
Mun sa mutane su cike form, su yi applying, wanda yake sun turo mutanen da yake suka yi su wajen 4,000 ne da wani abu. Abin da muka iya ɗauka kawai 120, saboda wannan mun ɗauke su za su zauna da mu, mu za mu ciyar da su, mu za mu sha da su, za mu ba su ɗan kuɗi ma da yake za su kashe, za su yi wata 18 na farko. Kuma muka yi waɗannan mutane su ne wanda yake mu kanmu muke neman su, saboda mafi yawan masana'antoci da yake muke buɗewa ba mu da yake mutanen da yake suka sani da yake za su shiga su tafiyar da waɗannan masana'antocin.
To bayan horas da waɗannan matasa, ma'ana za su yi aiki a iya kamfanin Dangote kenan?
Ba mu kawai ba na Dangote duka, wannan muna yi ne saboda Najeriya. Wannan mutanen da yake muka zo muka samu, waɗansunsu ba za su iya zuwa su yi aiki a wajenmu ba, waɗansu za su tafi wani kamfani ne su je can su je su yi aiki. To amma shi abin da muke so mu yi shine mu tabbatar da cewa mun samu irin waɗannan ɗalibai da yake za su iya shiga su tafiyar da irin waɗannan abun. Ba wai muna yi ne don abun, in muna yi ne wannan muna da makarantar da muke wa mutane, amma wannan mun shi ma muna yi ne domin mu tabbatar da cewar akwai irin waɗannan mutanen a ko'ina a Najeriya.
Wannan cibiyar horo na Obajana a jihar Kogi, kamar 'yan wani shiya za su amfana?
Kowa ne yake amfana. In ka duba gani muna da ƙabila iri-iri. To shi sa ba muke so mu samu mutanen da yake za mu yi waɗannan a jihohi guda shida da yake za mu yi.
Yankuna.
Yankuna guda shida.
Shiyoyin Najeriya shida.
Eh, wanda yake yes, yankuna da yake za mu yi guda shida. To in muka yi wannan, ka ga mutum ba sai ya taho daga can nan kudu ba misali, ya je can ko ina ya zauna a wajen shi, kuma sai muka zaɓa sai su je su yi a can.